لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أفضاله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج، المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan anguwa ta Bauchi Road a cikin birnin Sokoto domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani wanda babban malaminmu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah, a wannan rana mai albarka shine wani wuri za mu tashi. Za mu tashi wurin da Allah Maɗaukaki yake cewa afa manittaba ridwanallah.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء
Wanda ya daidai da 4 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1343, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Bismillah.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Hum darajatun.
هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Malam ya ce yukhbiru ta'ala annahu la yastawi man kana qasduhu ridwana rabbih. Allah maɗaukaki yana ba da labari cewa annahu la yastawi man kana qasduhu ridwana rabbih, ba sa daidaituwa wanda manufa ta yarda Ubangiji. Duk mutumin da manufa ta neman yarda Allah ga maganganu ne da ayyuka ne da ibadu ne, wal amala ala ma yurdihi, da yin aiki ga abin da ka yardar da Allah, shi manufa ta yarda Allah yake nema ba yardan mutane ba, yana yin ayyuka don neman yarda Allah, ba zai zama ba kaman laisa kazalika, yana zama kaman daidai da wanda ba haka ba. Allah Maɗaukaki yana cewa ba sa daidaituwa, shine kamar laisa kazalika mimman huwa mukibbun alal ma'asi, ba zai zama kamar wanda ba haka yake ba, mimman huwa mukibbun alal ma'asi, wanda ya riga ya afka zuwa ga sabon Allah, shi abin da ya dame shi duniya, daga duniya sai Kaduna. Allah na nuna ba sa daidaituwa. Mushidun li rabbih, mai fusatar da ubangijinsa. Hazani la yastawiyani, Allah ya ce waɗannan ba sa daidaituwa. Ma'ana Allah na cewa yanzu da mutumin da yake ayyuka don neman yarda Allah da mutumin da yake taɓanna yana sako idanu ruhe suna daidaituwa? Allah ya ce hazani, waɗannan guda biyu, la yastawiyani, ba sa daidaituwa, fi hukumin lahi wa hikimatihi, wato a cikin hukuncin Allah da hikimar Allah ba sa daidaituwa. Fi hukumin lahi wa hikimatillah, a cikin hukuncin Allah da hikimar Allah, hikimar Allah ta fi ƙarfin a daidaita mutanen banza da mutanen kirki. Ana fahimta? Wa fi fidiri ibadillah, haka kuma a fidira da Allah ya halicci bayi, in an barka ma da hankalinka ka san da mutumin ƙwarai da mutumin banza ba sa zama daidai. Sai ya yi muna iktibasin nassin Alqur'ani da yake nuna haka. Afaman kana mu'minan
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Suna daidaituwa? Me bambancin su?
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى.
Yaya garar take?
فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Mutanen banza fa?
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار.
Isa.
خالدين كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها.
Kullama aradu. Me za a ce musu?
أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب الخ وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Allah maɗaukaki ya ce afa man kana mu'minan kaman kana fasika? Wanda yake mumini yana zama daidai da wanda yake kafiri? Domin fasikan a nan ana nuhin kafiri.
Allah ya ce la yastawuna, ba sa daidaituwa, ma'ana tsakanin mumini mai imani, mai aqida, mai biyayya ga manzon Allah da kafiri mai ƙaryata manzon Allah, mai ƙaryata alqur'ani, mai ƙaryata alkiyama, ba sa daidaituwa. Haka Allah ka cewa afaman kana maitan fa ahyaynahu.
أفمن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها.
To yaya? Allah maɗaukaki ya ce afa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha. Yana yiwa wanda yake matacce, kafiri wanda bai yi imani ba, domin kafiri ko ka gani yana tahiya gawana, rayuwa ce ba ta da amfani. Afa man kana maitan fa ahyaynahu, yana yiwa wanda yake matacce muka rayar da shi, ma'ana muka rayar da shi da imani da aqida, waja'alna lahu nuran, muka sanya haske gare shi, yamshi bihi fin nas, yana tafiya da shi a cikin mutane, kaman masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha, ya zama daidai da wanda yake cikin duhwai. Menene jam'in duhu? Duhwai mine ba Hausawa kuke ba? Kaman masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha, ya zama daidai wanda yana cikin duhwai. Me yasa an hakawo siga ta jam'i? Saboda kafirci nau'i nau'i na, wani ya ƙaryata alkiyama, wani ya ƙaryata tashi, wani ya ƙaryata aljanna, wani ya ƙaryata wuta, wani ya yi to duhwai yana zama guda? Allah na nuna ba sa zama guda. Don haka dai nan afa man kana mu'minan kaman kana fasika, Allah ya ce la yastawun. Wali haza qala huna, saboda haka ma Allah da ya kawo a nan sai Allah ya ce hum darajatun indallah. Hum, su mu'minai da su waɗancan mutanen banza, darajatun indallah, darajoji ne a wurin Allah. Ya za mu fahimci haka? Ma'ana kowane gwargwadon aiki ne gwargwadon daraja te. Mumini wanda ya fi wani aiki, daraja te ta fi girma a wurin Allah. Kafiri wanda ya fi wani banna, daraja te a wurin yi mai azaba ta fi mi. Wala nanzi anna min kulli shi'atan.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Sannan mi?
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Allah maɗaukaki ya ce summa lananzi anna min kulli shi'atin, sannan za mu cince cikin kowace tawaga, duk inda an ka samu taron mabannata, Allah ce za mu cince ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, suwa suka fi tsaurin kai ga Ubangiji, suwa suka fi fada da masu addini, suwa suka fi tsaurin kai ga annabin da an ka aiko musu. Allah ce summa lanahnu a'lamu bil ladina hum aula biha suliya, mu mun ka fi sanin waɗanda sun ka cancanta a fi konewa. Kamar ana son ayi ma ishara nan da Allah ce hum darajatun indallah, su kowane mataki mataki na kenan. Mu'minai suna da darajatul aliya, kafirai kuma suna da darajatul safila, domin za a kai su can fi sijjin. Wa ma adraka.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Can kenan.
وما أدراك ما سجين.
Allah ya tsare mu da wannan. Ashe dai wannan yana nuna ma cewa mutanen kirki da mutanen banza ba iri guda na ba, kamar Allah na baka zaɓi, zaɓi ina kake son ka kasance.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Allah maɗaukaki ya ce lallai munafukai suna ƙasan rufi na wuta, sannan ba sa samun taimako, ma'ana ƙasan gubba na su, ba ma ƙasan wuta ba, ƙasan gubba wuta Allah zai kai su. Za ku ji Allah maɗaukaki yana bambantawa am naj'alul ladhina amanu wa amilus salihati.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء
Am naj'alul ladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Allah ce am naj'alul ladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi, e ko za mu sanya mu'minai da suka yi imani suka yi aiki na gari mu sanya su kamar mabannata a bayan ƙasa? Za mu yi haka?
Am naj'alul muttaqina kal fujjar, ko za mu sanya mu'minai masu takawa su zama kamar fajirai? Adalcin Allah ya fi ƙarfin ya daidaita mutanen banza da mutanen kirki. Don haka malam yake cewa wali haza qala huna hum darajatun indallah, su kowane mataki ne na ɗaukaka a wurin Allah cikin mu'minai, cikin kafirai ma kowane mataki ne na kaskanta daban. Ay kullun haula'i mutafawituna fi darajatihim, dukkanin waɗannan da anka ambata masu bambanta na a cikin darajojinsu, wa manazilihim da masaukayyansu, bi hasabi tafawutihim fi a'malihim, gwargwadon tsere wasu ga ayyukansu. Wanda ya fi wani aikin kirki ya fi shi lada mai yawa, wanda ya fi wani banna ya hi shi zunubi mai yawa. Wal manazili wal ghurafat, haka masaukayyan da za a ba su da gidaje da za a ba su a cikin aljanna. Fa yudihumullahu min fadlihi, Allah zai ba su daga falalate wa judihi da kyautate, ala qadari a'malihim, gwargwadon ayyukansu. Kai da kanka ka san ba irin aljanna Abubakar zaka shiga ba, ba sai an faɗa ma ba wuri guda za ku zauna da Umar dan Khattab ba, amma da kyan ne tsere ya da kyan an hakan min baka ɗaya da wanda zai bi hannun hagu. Ya Allah ka tsare mu. Mala ya ce wal muttabi'in wal muttabi'una limasahidillahi yas'auna fil manazili fi darakati ila asfalis safilin. Wal muttabi'una limasahidillah, waɗanda suke bin ababin da suke fusatar da Allah, duk waɗanda suke ayyuka don fusatar da Allah, yas'auna, zaka ga suna yin aiki tukuru, fin nuzuli fi darakati, sun domin sabka ƙasan gubba, ƙasan rufi, ila asfalis safilin, zuwa can ƙasa ƙasa. Ma'ana suna ta aiki tukuru lailan wani haran, suna faɗa da addini, suna faɗa da masu addini, suna ƙin gaskiya, suna makirci, suna munahuci. Kullum ala hasbi amalihi, kowane za a bashi daraja ta azaba, ma'ana matsayi gwargwadon aiki ne. Sai mala ce wallahu basirun bi amalihim, Allah mai gani na ga ayyukansu. Ma'ana ba a wa Allah dubara, ba wani plan da zaka yi ka ce ai zan shiga wuri kaza Allah bai gani ba, ko ni ban hitowa a ganan amma zan koma in yi sponsoring din masu hada da addini, masu hada da sunna. La ya khafa alaihi minha shay'un, ba abin da yake koyuwa ga Allah. Ma'ana duk abin da ka gani Allah ya riga ya tara, ya sa mala'iku sun kiyaye. Bal qad alimaha wa azbataha fil lawhil mahfuz. In baka sani baka sani, Allah ya riga ya san ayyukan da wanda yayi ɓoye, da wanda yayi bayyane, da wanda ya kulla, da wanda an hakulla da shi. Bal qad alimaha, Allah ya riga ya santa, wa azbataha, Allah ya tabbatar da ita, fil lawhil mahfuz, a cikin lawhul mahfuz. Wa wakkala mala'ikatahu al umana'ul kiram, Allah ya wakilta mala'iku ne al'umana, waɗanda suke amintattu, ma'ana Allah ya yarda da su, ya amince da su, kuma Allah ya faɗi cewa ba su saba ma Allah. La ya asuna Allah.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Me suke yi? Ba sa saba ma Allah ga abin da ya umarce su. Allah bai cewa ga abin da za a yi mala'ikin ya kawo shawara, don Allah ya yi ƙarfin shi shawara da kowa. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna aikata duk abin da ya ba su umarni. Akwai mala'iki guda inda za a ce ya ɗau duniya ya wace ta, cikin sakan guda zai kare da ita, amma suna jiran umarni da wurin Allah. Don shi za ku ji cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ta kaifa an'amu wa sahibul qarni qadil taqamal qarnu wastama al izni mata yu'maru bin nafi fayanfa. Da yaya zan samu ni'ima in wadata, in sakata, in wala, wa sahibul qarni qadil taqamal qarn, ma'abuci ƙaho, mala'ikan da Allah ya ba ƙaho cewa zan yi umarni a yi busa kowa ya tashi, ya riga ya sa kahon ga baki, yana jiran yaushe za a yi busa ya yi busa. Don haka la ya asuna Allah ma amarahum, su ne mala ya ce wa wakkala mala'ikatahu umana alkiram an yaktubuha wa yahfazuha wa yalbidunaha, cewa su rubuta ta, bayan sun rubuta su tsare su tsara abin. Akwai wanda ka iya canza wannan aikin da Allah ya ba mala'iku? Babu shi duk duniya. Sai Allah ce laqad manna Allahu alal mu'minina.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم.
Me yake yi?
إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Malam da ya karanta wannan aya, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulun min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sai malam ya ce hazihi minna allati tanna Allahu biha ala ibadihi. Hazihi minna, wannan baiwa, wannan daraja, wannan kyauta, allati tanna Allahu biha ala ibadihi, wadda Allah yayi baiwarta ga bayi ne, akbarun ni'ami. In baka sani baka sani, ita an mafi girman ni'ima. Babu ni'imar da tafi a taimake ku a aiko muku manzo, ko manzon nan daga cikin ku a tayar da shi, jinsin ku, kabilar ku, kuna jin yare ne yana jin yaren ku, ya faɗa muku gani dan saƙon Allah yake, dan saƙon Allah nake. Don haka hazihil minna allati tanna Allahu biha ala ibadihi akbarun ni'ami, wannan baiwa da Allah yayi ga bayi ne, to ita ce mafi girman ni'ima. Bal asluha, kai bari ma maganar ita ce mafi girma, ita ce asalin ni'ima. In kana biɗan ni'ima, to ba ni'imar da ta hi a baku manzo. Wa hiya al-imtinanu alaihim bi hadha ar-rasul al-karim, shine gorantawa gare su da wannan manzo mai karimci, cewa laqad manna Allahu alal mu'minina, haqiqa lallai tabbas Allah yayi baiwa ga mu'minnai, iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, yayin da anka aika musu manzo daga cikin kawunansu. Shine mala ya ce wa hiya al-imtinanu alaihim bi hadha ar-rasul al-karim allazi anqadhahumullahu bihi min ad-dalala, shine wanda Allah ya tsamo su ta sanadiyar wannan manzo, min ad-dalala, daga bata. Ma'ana mutane na cikin kabra da kai, suna cikin ɗemuwa, sai Allah ya turo wanda zai fitar da su daga ɗemuwa zuwa ga shari'a. Wa asamahum bihi min alhalaka, kuma Allah ya kare su, ya ba su kariya ta sanadiyar wannan manzon, min alhalaka, daga halaka. Dukkaninmu nan ba don turo manzon Allah ba da yanzu baka ma san ina hake ba. Amma saƙon manzon Allah da ya zo ya yaɗa, ya ce masa habai ballighu anni walau aya, shi yasa ka zama musulmi, musulmin ma ka zama ahli sunna, har kana jin cewa in ba manzon Allah ba sai kafar katako. Me yasa haka? Shine laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ko da yake kafin zuwan manzon suna cikin bata bayyananna, suna faɗa da juna, suna kiyayya da juna, manzo ya zo ya yaɗa da'awa, sai ga su sun zama ƴan uwan juna. Faqala, shine Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim ya'rifuna nasabahu, sun san dangantaka tai, sun san ɗan gidan wana, ballantana ai mai jifa'i a ce kai ba kowa kake ba, ba kaza ba. A ɗabi'anci mutane suna da irin wannan ɗabi'a. Lokacin da duk ka tashi kana cewa ayi kaza ayi kaza, sai a ce di ba inda ba nan shi ke ɗan tashana ba. Ba haka aka cewa ba? Ma'ana jiha'in da ake to sai Allah ya kare annabawa ne gaba ɗaya. Duk annabin da za a kawo, sai a kawo shi da nasabar da ba ta taɓuwa gidan kowa. Don haka su da kansu tun kafin a aiko manzon Allah a matsayin annabi, su sun kai mai lakabi da al'amin, suna cewa amintacce na, mai gaskiya na, mai amana na. Ranar da ya zo da saƙon da Allah ya aiko shi, sai hasada ta tashi, ƙiyayya ta tashi. Ba don ba su yarda da kirki ne ba, a'a, sun san mutumin kirki na, amma yanzu ya zo da wani saƙo wanda hasadar da a cikin zuciyarsu ta motsa. Don haka malam yake cewa ya arifuna nasabahu, sun san dangantaka tai, wa halahu, sun san hali ne, mutumin kirki na ba mutumin banza ba, wa lisanahu, kuma sun san harshe ne. Ballantana ka ce to saƙon da an ka aiko shi mu ba mu gane ba, in yayi yayi sai an yi mana tafinta kafin mu gane an yi kaza. A'a, yana faɗa su Larabawa na, shi ba Larabe na. Me fa'idar aiko shi da harshen su? Saboda a kawo musu gagara gasa. Kuna fahimta? Ma'ana inda da wani yare na, sai su ce ai abin da yasa yake muna haka saboda ba mu san yaren ba, amma ga Alqur'ani nan yaren ku na, ku zo da kwatankwaci ne. Qul la in ijtama'atil insu wal jinn.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن.
Za su iya?
لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah madaukake ce kai manzo Allah jiha musu ƙalubale. Da za a tara mutane da aljannu cewa su zo da kwatankwacin wannan Alkur'ani, ba wanda ya hishi ba. Allah ce ba za su zo da kwatankwacin sa ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da sashin su zai taimaki sashi. Wannan malamin balaga, wannan malamin sarfu, wannan malamin kaza, wannan su haɗu, ba za su iya zuwa da kwatancin wannan Alkur'ani ba. Min qaumihim, mala ce kuma an ka aiko shi cikin mutanen su, wa qabilatihim, cikin kabilarsu, nasihan lahum, yana mai nasiha gare su.
Shahid a cikin wannan bayani na malam, manzon Allah nasiha yayi musu, amma sun ka zo sun ka ce ya ci mutuncin su, sun ka ce ya zage su, sun ka ce yayi musu maganganun da sun bata musu rayuwa, amma fa shi nasiha yayi, mushfiqan alaihim, yana mai tausayi gare su. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce kullukum yadkhuluna aljannata illa man aba, dukkaninku kowa zai shiga aljanna sai wanda yaki. Qalu wa man ya aba ya rasulullah? Sahabbai sun kace wa zai kin shiga aljanna ya manzon Allah? Yace man ada'ani dakhala aljanna, duk wanda ya min da'a zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, duk wanda ya saba min yaki. Don haka manzon Allah mushfiqan alaihim, yana mai tausayi gare su, yatlu alaihim ayatillah, yana karanta ayoyin Allah gare su, yuallimuhum alfaziha wa ma'aniha, yana karantar da su lafuzzanai da ma'anoni ne, a koya musu karatun alqur'anin, a fassara musu alqur'anin, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, mina shirki, daga shirka, wal ma'asi, da sako, war raza'il, da ababin da suke kaskanci, wasa'ir masawi'il akhlaq, da sarsashin ababe da suke munana. Wannan ayar da Allah ya irin wannan magana yayi ta maimaita irin ta da yawa a cikin alqur'ani. Allah madaukake ce huwal ladzi ba'atha fil ummiyina rasulan.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Ka iso.
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya taɓa hikaito addu'a Annabi Ibrahim, rabbana wab'as fihim rasulan.
ربنا وابعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياتك يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم وإن إنك أنت العزيز الحكيم.
Innaka antal azizul Hakim. Koma har yanzu Bakara, kama arsalna fikum
كما أرسلنا فيكم رسولا من أنفسكم يتلو عليكم آياته ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم الكتاب والحكمة وإن ويعلمكم ما لم تكونوا
Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma.
وأنزل الله إليك وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة.
Wa anzala Allahu alayka Wa 'allamaka.
وعلمك ما لم تكن تعلم.
Wa kana fadlu
وكان فضل الله عليك عظيما.
Allah ya saka ma da alkhairi ala rahma. Don haka duk dai wannan Allah yana goranta ma al'ummar duniya irin yadda manzon Allah yake guri gare su na su samu tsira, da irin yadda yake koya musu karatun alkur'ani ya fassara musu. Babban malami Muhammad bin Idris Shafi'i ya ce duk inda kun ji an yi muqaranan alkitabu da sunna wal hikima, abin da ake nufi hiya sunna. Ma'ana duk inda kun ji an kawo maganar alkitab an ha kawo hikima, to hikima tana nufin sunna, domin da Qur'ani da sunna tare suke tahiya. To amma idan muka dibi duk ayoyin da malam ya karanta yanzu da Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, sai Allah ce yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyi ne. Menene ayoyin? Shine alqur'ani. Sai Allah ce wa yuzakkihim, yana tsarkake su. Sai mi? Wa yuallimuhumul kitaba. Menene yuallimuhumul kitaba kuma? Alqur'ani. To yaya an ka ambaci alqur'ani can nan an ka ambace shi? Shine malamai, gogaggin malamai, masana ilimin alqur'ani, masana tafsirin alqur'ani sun ka ce suna da bambanci. Na farko ba na biyu ba ne, na biyu ba na farko ba ne, abu guda ne amma komi abin da yake karanta suwa daban. Ai laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi, at-tilawa kenan. Ma'ana ana koya musu yadda ake karanta alqur'ani da tajwidi, ba karatun gargajiya ba. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana koya musu tafsiri kenan. Kuna fahimta? Ma'ana haka sahabban manzon Allah sun karayu, ba karatun da ake koyawa ba tare da fassara. Don shi duk wanda zaka ɗauka cikin sahabban manzon Allah waɗanda ake kira masana alqur'ani zamanin manzon Allah, ba annabi ya lissafa wasu mutane guda huɗu ba, ya ce ku amshi alqur'ani ga mutane guda huɗu? To duk wanda zaka ɗaga cikin su ba tilawa ɗaya iya ba, har da fassara. Don haka dai nan malam yana son yayi muna ishara wa yu'allimuhumul kitaba, yana koya musu littafi, ma'ana yana koya musu yadda ma'anonin alqur'ani suke, imma jinsin.
Kitab, ko dai ya zama jinsi na littafi allazi huwa alquran, ko ya zama ana nuhin alqur'ani. Fa yakunu qawluhu, sai maganar Allah ta zama huna a nan alkitaba, sai ya zama kenan ana nuhin rubutu. Nan babban malami Muhammad bin Nasir Sa'adi yana son ya kawo ma wani istinbadi da malamai sun kai cewa ba zai yi ya zan dukkanin biyu din Qur'ani ake nufi ba in ba wancan bayanin da mun kai ba. To malai yana son ya karo ma wani bayani. To in haka nan na sai ya zama huna alkitaba ana nuhin rubutu a nan. Fa yakunu qadimtanna alaihim bi ta'limil kitabi wal kitaba, sai zan kenan Allah yana goranta musu na irin yadda manzon Allah ya zo da gagara gasa ya koya ma duniya Qur'ani kuma ya koya ma duniya rubutu. Domin sahabban manzon Allah tun yana raye akwai waɗanda kutabul wahayina sun kware wurin rubuta wahayi, ma'ana manzon Allah ya sanar da su. Wani zai ce to yaya an kai shi manzon Allah ai bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba? A'a, wannan shi an nuna izza da mu'jiza ta Alqur'ani. Inda manzon Allah ya iya karatu ya iya rubutu, da in an ka aiko Alqur'ani sai su ce a'a, to ai dama ya gwane dubara ta yayi yana hada abin, amma bai iya karantawa bai iya rubuta, ya zo da abin da duk duniya ba ta iya zuwa da kwatankwaci ne.
ما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك لارتاب المبطلون.
Gashi nan malam ya faɗa. To kun ji hujjar da yasa Allah ya hana ya iya rubutu ya iya karatu. To amma daga baya manzon Allah yana rubuta ko bai rubutawa? Ma kunta
ما كنت تتلو من
Ma kunta tadri mal kitab.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا.
Abinda ya kamata ku sani, siyakin Alqur'ani yana jefa ƙalubale ne. Duk sadda Allah zai kawo abu zai ruhe ƙofa inda makiyi zai cewa ai kaza. Don shi duk inda ka gani sai dai su yi rashin kunya. Rashin kunyar kuma ba manzon Allah ɗaya an ka fara yi ba, duk annabawa haka aka yi musu. Annabi ya zo da ayoyi, ya zo ya yi bayanan da baka iya komi sai dai ka miƙa wuya, amma in fajirci ya tashi haka an ka yi ta yi musu. Yanzu ɗauki misali da Shu'aibu. Annabi Shu'aibu da ya zo ya ƙalubalanci mutane ne da abin da Allah ya aiko, sun ka husata. Mi sun ka ce? Qalu ya Shu'aib ma nafqahu kaseeran mimma taqul.
شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا.
Kun ji rashin kunya? Me hana su kashe shi?
ولولا رهطك لرجمناك.
Kun jiya?
وما أنت علينا بعزيز.
Abinda fa sun ka ce ya Shu'aib, ya kai kira kamar na arziki. Yanzu in wani ya ce ya Muhammad, ya Abdallah, ya kaza, ma'ana zo sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai, zo mu yi kaza. Ya Shu'aib, ya kai Shu'aib, me suka faɗa ci game da Annabi Shu'aib? Ma nafqahu kaseeran mimma taqulu. Shu'aib, ba mu gane da yawa abin da kake faɗi. In ka kwaɗi magana cikin 10 ko kashi guda ba mu ganewa. Bobawa kake. Shi abin da suke nuhi, ya Shu'aib ma nafqahu kaseeran mimma taqul, mu ba mu fahimta. Don haka ba abin mamaki na ka karanta Qur'ani, ka karanta hadisi, ka yi bayanai, ka yi komi. Buhari ya ce mu wallahi ba mu ma gane haka nan, ya zafafa da yawa. Kakanninku sun ka fara. Ya Shu'aibu ma nafqahu kaseeran mimma taqulu. Kuma haku diba Shu'aibu shi aka wa laqabi da Khadibul Anbiya saboda fasaha da zalaka da iya magana ta Annabi Shu'aib. Amma ga abin da sun ka ce ma nafqahu kaseeran mimma taqul. Wa inna lanaraka fina da'ifa. Mu muna ganin ka wallahi kana da rauni cikin mu, ba kowa hake ba, karan kada me hake cikin mu. Wa inna lanaraka fina da'ifa walaula rahaduka larajamnaka. Wala ba don yan jama'ar da a gidanku ba, rahad da 3 zuwa 9 zuwa 10, ba don yan tawagar da muka jin kunya gidanku ba, larajamnaka, wallahi da mun jehe ka, da yanzu wani labari akai. Ba haka ake yi ba. Za a ce wallahi in ma ba don wani abu sai a gama. Wai mi hukuma ka jira da su? Gwamnati kun fa yakunu ta kai majazan a gama da su a wuce, ba haka suke cewa ba? Walaula rahaduka larajamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Kai baka da wani girma, wata izza gare mu wadda zaka gagare mu. Ma'ana kai baka gagare wallahi mu gama da kai ba. Kai ba hu Annabi Shu'aibu wa shi annabin an taba kira ne an kai mai walakanci. Wa qalu ya ayyuhal allazina zila alaihi dhikru.
يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Kun ji rashin kunya? Law ma tatina bil mala'ika.
تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kira don Allah kana azaba kiran ƙwarai na ba. Wa qalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikru, ya kai wanda ake yake cewa an saukan mai alqur'ani, ya kai mai da'awa akwai wahayi na zo mai da wurin Allah, kamar kiran arziki, zo sanar da mu za mu miƙa wuya. Sai sun ka ce innaka lamajnunun, kai mahaukaci haki.
Don haka in kayi da'awa wasu sun soke ka, sun yi ma jafa'i, ka wadda kai mai gidanka an ka farawa. Ashe la budda min as-sabr ya ibadallah. Babu makawa ka jiya ka kiji, ka gani ka kije ka ki gani. In mutun na son ya taba ka, ya taba sunna, wallahi kai mai bugu guda. Amma kai a taba ka a soke ka ce yan lukuwiya na, yan kaza na, ka kawar da kai. Wa qalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikru innaka lamajnun law ma tatina bil malaikati in kunta minas sadiqin. Don mi baka zo mana da mala'iku ba in har mai gaskiya kake? Inda gaskina haka ne Allah ya aiko ka, zo da mala'iku su kama nuna muna cewa gaskiya ce ka zo da ita. To haka zaka ga annabawan Allah, kai wanda ya fi kowa fasaha, ba wanda ya kai fasahar manzon Allah. To kakan manzon Allah Annabi Ibrahim, ƙalubale a cikin gida ya same shi, kai har da baba ne ya samu ƙalubale. Allah ramma, Annabi Ibrahim, Allah ka cewa karanta watlu alaihim
واتل عليهم نبأ إبراهيم.
Bari wannan koma inda ma ya ƙalubale da uba ne, ba mutane ne ba. Wazkur
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
To.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Ji siyakin magana.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني.
Me zai yi mai?
فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya ƙara jan hankalin.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ya koma cewa wani abu.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Wai ya amshi wa'azin.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟
Gidan ma ya bari.
لئن لم تنته لأرجمنك وهجرني مليا.
Me ya faɗa mai?
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Zai zauna na ana ɓannar da shi.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Da yayi haka an ya biyo baya.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا
nabiyya. Ku ji yadda Allah kawa bayan Allah ƙalubale da Annabi Ibrahim. Kakka wai ji kana da ƙalubale cikin gida hankalinka ya tashi. Annabi Ibrahim ga uba ne ya fuskanci ƙalubale. Allah ce waskur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Kai Annabi Muhammad, ambata musu a cikin littafi, shine Alqur'ani, ambata musu labarin Annabi Ibrahim. In suna ganin sun samu ƙalubale, ba su labari don su kwantar da hankalinsu, kai baka ma samu ƙalubale ba. Innahu, shi Annabi Ibrahim, kana siddiqan, ya kasance mai yawan gaskata Allah cikin saƙon da ya aiko mai, nabiyan kuma annabi. Me ya faru ga Annabi Ibrahim? Allah iz qala li abihi ya abati, ya abati, iz qala li abihi, yayin da ya faɗa ma ubanai, ya abati, ya kai babana, lima ta abudu ma la yasma'u wa la yabsuru wa la yughni anka shay'an? Don me kuke bautar abin da baya ji, baya gani, baya amfanin komi? Don Allah wannan magana ta ladabi ta ko ta cin mutunci? Magana ce ta ladabi, ta ilimi, ta hankali. Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'an? Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya kai babana, wani ilimi ya zo min wanda baka da shi, bini in sanar da kai hanya daidaitacciya. Don Allah so nawa ɗaka taimakon uba ne da kuɗi? To ɗa ya samu hanya ta zuwa aljanna, uba ya ce bai bi. Don Allah an shirya gaskiya? Kun taba jin wani yaro ƙarami dan shekara 20 ya aika zakka cikin shi ko an ce yaro na mun sassar da an ka wanke uwa tai? To don me yaro zai sanin Qur'ani ya san hadisi kace yaushe ya tashi? Don haka ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati la ta'budu shaytana inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya kai babana, kakka bauta ma shaytan, domin shaytan ya kasance mai yawan sako ga Ubangiji. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min arrahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Ya kai babana, ina jin tsoron wata azaba ta same ka da wurin Ubangiji, sai ka kasance abokin zaman shaytan a cikin wuta. Nasiha da basira da ilimi da hankali. Amma kusa abin da ya faru, qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Yace a Yanzu Ibrahim, allolin mu kake, yanzu ka fara zagi, hadda abin da muke bauta kaka zagi. Aragibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka. Wallahi in baka bar waɗannan maganganun ba, zan jehe ka, zan sa a yi ma a gaba ɗaya a gaba ya gare. Wa hajurni maliya, hita ba ni wuri. An taɓa korarka gidanku saboda sunna? Ga Annabi Ibrahim an kore shi da gidansu. Don haka in dai Ahlus sunna kake, wallahi magana su wane da wane babu ruwansu. To in sun yi ruwa da kai, Allah bai ruwa da kai ba, mi a ranar ruwansu? Don haka wa hajurni maliya. Qala salamun alayka, sa'astaghfiru laka rabbi, innahu kana bi hafiya. A zauna lahiya baba, shine salamun alayka, aminci ya tabbata gare ka, zauna lafiya. Sa'astaghfiru laka rabbi, da sannu zan roƙan ma gafarar Ubangiji na, innahu kana bi hafiya, shi ya kasance mai tausayi gare ni. Amma fa ban zaunawa baba, wallahi ina gani ana saba ma Allah. Wa atazulukum wa ma tad'una min dunillah, zan jaye muku da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba. Wa ad'u rabbi, in bauta ma Ubangiji na, asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Tabbas, domin asa huna bi ma'ana mujiba, asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, tabbas na tabbatar da bazan kasance tababbe a wurin bautar Ubangiji na ba. Sai ga sakamako Allah ya faɗi. Falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi, yayin da Annabi Ibrahim yawa.